Yallaɓai, nan ne ɗakin Tukur ɗin, kuma na tabbata Janguɗa yana ciki.
Waye?
Ka buɗe mana za ka gani ai.
Wai waye aka ce?
Jami'an tsaro ne masu farin kaya.
Jami'an tsaro kuma? To ni me haɗina da ku?
Ka kwantar da hankalinka, ba kama ka zami ba, wani muke nema wai shi Janguɗo, kuma an tabbatar mana da cewa lallai yana cikin nan ɗakin.
To yallaɓai, gaskiyar magana duk wanda ya ce muku Janguɗo yana nan, wallahi ƙarya yake muku. Dan gaskiyar magana rabona da Janguɗo yau kusan kwana 3 kenan.
To kai waye kai?
Ni suna na Tukur.
To ai yanzu da aka yi waya da shi yake cewa yana tare da kai, kuma ko minti 5 ba a yi ba da yin wayar.
Maƙaryaci ne wallahi yallaɓai, wallahi mugun maƙaryaci ne Janguɗo. Ni na ji ma an ce yana Lagos.
To shi kenan, ba komai, Allah ya dawo da shi lafiya. Yanzu buɗe mu ɗan yi wata magana da kai.
Magana kuma?
Eh, wata 'yar tattaunawa kawai za mu yi da kai.
Ku nawa ne a nan yallaɓai?
Mu biyu ne.
Madalla, to ku tattauna abinku, ni mai ruwana a cikin sabgar ku.
Ka ga ba wasa muka zo nan ba, ka buɗe ƙofar nan ko mu ɓalle ta. Wane irin iskanci ne wannan? Sai lallaɓa ka ake ta yi?
Haka daman dokar ta ce in mutum bai buɗe muku ba ku ɓalle masa ƙofa?
Ɗaya, biyu, uku. You're under arrest, daga hannunka sama. Shi ne wannan?
Ba shi ba ne yallaɓai, abokinsa ne Tukur.
Sai da na faɗa muku yallaɓai, Janguɗo baya nan, Janguɗo baya nan, amma sai da kuka ɓalle min ƙofa.
Ka rufe mana bakinka ko mu fasa maka shi. Ofisa, idan ya ƙara buɗe baki ya magana, ka tabbatar ka fasa min bakinsa. Yes sir. Kai me sunanka?
Sunana Tukur.
Tukur, idan ka faɗa min gaskiyar inda abokinka yake to zan taimake ka. Ina abokinka Janguɗo yake?
Yallaɓai, gaskiya nake faɗa muku, ni rabona da Janguɗo yau kusan kwana 3 kenan.
Yana ina?
Wallahi gashi na yallaɓai a sama.
Au, to, nan ka ɓuya? To za ka sauko ne ko sai mun zunguro ka? Ofisa, saka mana su duka a mota mu je ofis da su. Kai, ka gane wace ce wannan?
A'a yallaɓai, ban gane ta ba. Jamila ce yallaɓai, arada masoyiya ta ce Jamila, na gane ta yallaɓai.
Kalli fuskarta sosai ka gani.
Na kalle ta yallaɓai.
Ka ga shati a fuskarta ko?
Na gani.
Ka san da cewa marin da kai mata ne ya janyo haka?
Kai Jamila, ki ji tsoron Allah, ki tuna fashewa za ki mutu. Aradin Allah yallaɓai sharri ne, aradu ƙarya take mun.
Ba ka mare ta ba?
Na mare ta yallaɓai, amma aradu. Yallaɓai, wannan wani irin shin mutunci ne, ya za ku kama ni ku yi ta sharara min mari sai kashe wani ɓarawo.
To me bambancin ka da ɓarawo? Da kai da ɓarawo dai bambancin ku bai fi ɗigo ɗaya ko biyu ba. Kawai ka samu baiwa Allah ba laifin fari balle na baki, ka faffaula mata mari saboda kawai ta ce ba ta son ka. So hauka ne ko baiwar ka ce ita? Jamila, ga Janguɗa na mun kamo shi shi da abokinsa Tukur. Yanzu me kike so a yi masa don kirama marin da ya miki?
Ni yallaɓai, abokinsa Tukur bai yi min komai ba, ku ƙyale shi. Janguɗa nake so ku hukunta. Yallaɓai, ya gadrum ɗinku yake?
Tab! Gadurum ko kuma ki ce ɗakin duhu. Wani ɗaki ne mai tsananin duhu, sannan kuma ɗaki ne wanda ba a zama, ba a miƙewa tsaye, sannan kuma ba a jingina. Duk wanda ya kuskuren zama ko miƙewa tsaye, to kibiya mai ɗauke da dafi za ta soke shi ya mutu har lahira. A tarihin wannan ɗakin ba mu taɓa kai mutum ya yi kwana ɗaya da rai ba. Wannan ne dalilin da ya sa ba ma kai mutum ɗakin sai wanda aka yanke masa hukuncin kisa.
Yallaɓai, ina so a kai Janguɗa ɗakin duhu yayi sati.
An gama. Za mu baka waya ka kira duk wanda kake ganin zai iya ƙwatar ka kafin mu kai ka gadrum.
Hello Kande, ba lafiya, ba lafiya. Kin ganni nan a hannun DSS, wata mata ce Jamila ta ƙulla min sharri wai na mare ta. Da Allah da Annabi ko yatsa aka samu a baki zan gatsa ne? To wannan tashi na mare ta sai da shatin hannuna ya fito a fuskarta. Dan Allah ki je gidanmu ki faɗa wa Baffa da Dada, a rada gadirum za su saka ni kuma mutuwa ake a shiki.
Ai maganin ka maci amana, daman na ji labarin soyayyarka da ita. Allah ne ya nuna maka ƙarshen ka tun a duniya, mayaudari munafiki.
Kande, ki tsaya ki ji. Kande, Kande, ta kashe wayar.